Aliyu Muhammad Ibrahim, kuma mazaunin garin Badawa. Alhamdulillahi, 'yan kwanakin nan, ko in ce 'yan sati biyun nan da suka gabata, a dina dai ina bibiyar karatun malam a baya, Allah subhanahu wata'ala ya sa malam ya kai ni makura ta yadda bayan da na iya sai na fito kawai na gaya duniya ni ma gaskiya irin yadda malam yake faɗa. Wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, so uku na rantse. Ina da shafin sadarwa a Facebook, Aliyu Muhammad Ibrahim, ka bibiye ni. A 'yan kwanakin nan na yi posting a kan Ahlul Baiti, kuma dalilin kawo irin waɗannan abubuwan shine irin karatuttukan malam da nake ji. Ƙarshe ma sai aka nuna mu ma gaba ɗaya kamar na bin musulunci. Wato alhamdulillah, abin da ya sa na ƙara godewa Allah shine malam, a ƙara godewa Allah, Allah ya ji kan baba izalan Nasarawa kakaf, ban ɗauke kowa ba. Magana ake, Aliyu Muhammad Ibrahim ya zama ɗan shi'a saboda hadisai ƙwaya huɗu, kuma an gaza a yi mun raddi, sai dai a zage ni. Ba kuma komai na ce ba, a taƙaice, a yi haƙuri saboda lokaci. Magana kawai na yi cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai nuna ƙiyayya ga Ahlul Baiti, ƙanshin aljannan ma ba zai ji ta ba. To kuma kai waye da zaka hana mu so Ahlul Baiti? Don haka malam, Allah ya ƙara rufa maka asiri, Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan malam. Wannan tafiya kuma insha Allah daga yanzu ina jin har ranar da za mu koma ga Allah. Wani abin farin ciki da nake son ƙara tunatar da malam, mahaifinmu ana kiransa Malam Mamman Ɗan Kura, Allah ya ji kansa. Yakan zo tun daga garin Badawa ya taso ya je ya sallah a masallaci na Fage, amma kuma wannan zikirin da shi ake tun kafin ya rasu yana mun sha'awar wannan abin. Allah subhanahu wataala bai sa na fahimta ba, saboda ana nuna mana kaza bid'a ne, zikiri bid'a ne, amma malam sai nake ji yana wasu batutuwa waɗanda kuma haka suka zo a nasi a Qur'ani, ala inna bi dhikrillahi tatma'innal qulub. Malam ya faɗi wannan, na yarda da shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara cewa fadhkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Wallahi alazim na kusa zubar da hawaye lokacin da ake gudanar da wannan zikirin. Da ba a barin mu, sai dai a ce ma bid'a ne. So bid'a wace iri? Bidiyoyin ai suna da yawa addini. Kuna yin sallar tarawih, sai a zo a gaya mana asalinta, ita mecece? Ita mecece asalin sallar tarawih da ake yi da azumi? Allah muna ƙara godiya, Allah ya kare gaban kamalan da bayanka. Allah muna addu'a ya ji kan baba, Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah mun gode maka, kuma bi iznillahi ta'ala godiya nake. Bi iznillahi ta'ala, kamar yadda muke bibiyar karatun yanzu ya fi ƙarfin ma mu bibiya, sai dai mu zo a idan mu insha Allah, insha Allah. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma.
Taqabbal Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana, ‘yan Ashabul Kahfi. To ku sani fa wannan tafiya ta Allah ce. Wallahi da kai za a yi ta, ba kai za a yi ta. In mutum zai tsaya yi saboda Allah, ya tsaya yi saboda Allah. Yau ka batta, gobe dubu sai su shigo. Saboda haka in za mu yi saboda Allah. Duk abin za mu yi duba Allah. Da kai za a yi, ba kai wallahi ba abin da za a fasa. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wanda zai mata za a tambaya can. To, game da shi'arin mata, kafin shiga magana shi'arin mata, ba nan taliki kan maganar Malam Ibrahim, Malam Aliyu Ibrahim. Alhamdulillah, babban abin sha'awa, kun ji kalmar da ya wadda ta ɗauke ni sosai, cewa ni ba bai mun wannan bayanin ma sai yanzu nake ji. Mahaifinsa da shi muke zikirin a nan, ya yi ta ƙoƙarin ya ga yana raye ya jawo shi, a lokacin Allah bai rubuta masa hasken zuwan ba. To ku duba ku ga irin yadda Allah ya cika burin mahaifinsa yana lahira.
Albarkar kyakkyawan niyyarsa. Na yi mamakin wannan kalma da ya faɗa. Cewa mahaifinsa har ya koma ga Allah da shi muke wannan zikirin ana. Shi kuma sha'anin Allah, kun ga wato wani abu da ke da tabbata mana gamsuwa ce da jawuwa ga hujja da Ubangiji suka kawo shi. Da ra'ayi zai yi sai ya dubi mahaifinsa sai ya zo dan shi. Ya zama na mahaifinsa da ya haife shi bai iya sa shi ya zo gun ba, amma yau ga hujja ta kawo shi. Da haka magana Malam Ibrahim da kuma ta haɗe kulkul da ya faɗa. Duk wanda kuka yana ja da tafiyar na wallahi ƙarya yake cewa rashin gamsuwa ne a dalili, wata manufa ce kawai. Wallahi al'azimi, duk wanda kuka ga a cikin tafiyan nan ya ja bata ƙarya yake ya ce wani dalili ne da shi, wallahi ƙarya yake, san rai ne kawai. Mafi girman musibar da take samun waɗanda ake ta jarraba da wannan bala'i, hasada. Ita ce ciwon da yake ta girmama, yake samun su da abin da kuke gani yana sa. To yau gashi Malam Ali Ibrahim a izala yake, an gayan a izalan ma zakakuri a area da yake lamba ɗaya ne. Yau gashi ya faɗa cewa hujja da yake ji yake bi ya tabbata gaskiya ce ta kawo shi gunnan. Saboda haka sai mu gode Allah, wannan wata shaida ce ta Allah a harshen waɗanda Allah yake haska. Irinsa suna da yawa, wasu sun jin sun kuma karɓa, amma ba su da ƙarfin ran bayyana kansu. Wasu saboda dalilin rayuwar duniya, wasu saboda tsoro. Ko a satin an gayin akwai wanda ya ce ba dan abincinsa ba da ya bar izala. Ko a satin nan ga ce, amma matsala ya ce in na kuskurar mutanen nan suka san na fita daga cikinsu, ya ce yana da mushkilar abinci na. Wallahi a satin nan aka ga. To kun ga wasu wannan ce, tunda yanzu ita hanya ce da ta zama wasu da yawa kawai hanya sana'a ce gun wasu, ga kuɗi na ƙasar waje, ga na gida, ga ƙarfi sun yi. Duk gwamnatin da za ta murza, kun ga suka ci Jonathan. Ba a tatse su kuɗin Jonathan ba, sai muka gansu sun tare dila, su suke juya ta. Yau kuma ana sako mutanen Jonathan tunanin 20 2020, 2013 ne ko? 2023, kaga an ce sun kai cappa can din ma. To kaga wanda yake irin wannan addinin, hujja ba ita ce a gabansa ba, sana'a yake. To wanda Allah ya sa kuma bisa kuskure yake, ya ga hujjar, kamar ga Malam Ali ya zama shahidi. Sanja layi a cikin aƙida ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin magana ba ce. Ku jinjina duk mutumin da yake kan wani layi aka san shi a kai, ya iya fitowa ya ce wannan abin da nake kai na bari kuskure ne. Ku jinjina masa, ba ƙaramin abu ba ne. Musamman irin wannan barin ba wata manufa, shi ba na abu da ya ji muna rabo balle a ce dan sai asali ma kowa sani irin fafarar da muke sha. Tafiya ce ta waɗanda ikhlasi da tsayuwa da jarumta ce take jagorantar su. Ragwayen cikin mun magashi ya hasali ma kana son a yi maka to fita, sai yanzu a ta sallamarka ko a baka kujerar umara, kan ka juya wa gaskiyar da ka tabbata gaskiya ce baya, ka dan wani tamani na duniya. Gashi nan dai muna ta gani. Ala ayyi hal, mu gode Allah. Allah ya gaskata, ya ce inna amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa wa yamkusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Lokaci yayi, istajib du'ana wasma an da'ana takhruju jami'an ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
To masu sauraro, a madadin tashar Haɗaɗɗe Media Center, ni da na shirya na jagoranci shirin sunana Ibrahim S. Haɗaɗɗe, wanda ya sada ni da ko Sadiq I. Diksa. Wassalam.